والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah ta'ala da ya kaddara ɗinmu a cikin wannan masallaci mai albarka, masallacin tunawa da kawu Iliya, Allah ya ji kansa da rama. A wannan yammaci na ranar Talata a 21 ko? 21 ne ko da biyu na musulunci? 22? 21 ga watan Rabiul Awwal, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam 1446, wanda ya daidai da 24 ga watan tara shekara ta 2024 miladiya. Mun haɗa wannan masallaci namu mai albarka don ci gaba da karatun littafinmu na Alwajiz fi fiqh sunnati wal kitab aziz, littafin Abdulazim ibn Badawi, wanda wannan shine karatunmu na 32 a cikin wannan littafi mai albarka. Mun zo daidai inda mawallafin zai yi magana akan salatul jama'a, yadda zai yi magana akan salatul jama'a, ma'ana sallar jam'i. Za mu ji hukunce-hukuncen sallar jam'i da falalarta da kuma yadda take. Malam ya ce salatul jama'a hukmuha, sallar jama'a ma'ana sallar jam'i, hukmuha hukuncinta. Malam ya ce salatul jama'ati fardu ainin ala rijali illa min udhrin. Sallar jam'i farilla ce akan ɗaiɗaiku, farilla ce akan ɗaiɗaikun maza, illa min udhrin, sai dai inda uzuri. Kar mu manta muna da wajibi kala biyu, muna da farilla guda biyu, akwai fardu ainin da kuma fardu kifaya. Fardu ainin shine wanda yake kan kowa, dan wani yayi bai ɗauke wani ba. Misali yanzu kamar azumin Ramadan, dan mutum dan rabin masallacin nan sun yi, rabin da basu ba suna cikin zunubi. Kamar sallar farilla guda biyar, in mutum biyu ne suka rage a nan masallacin busi ba, to suna cikin zunubi matuƙar busi ba, yin sauran ba zai ɗauke musu ba. Amma muna da irin fardu kifaya, misali yanzu kamar sallar jana'iza fardu kifaya ce, in rabin masallacin nan suka sallaci mamaci to sauran ba su laifi ba. Muna ganewa? To shi sa sai ce salatul jama'ati fardu ainin ala rijali illa min udrin. Sallar jam'i farilla ce akan kowane namiji, wajibi ne sai yayi, sai dai inda uzuri. An Abi Hurairah radiyallahu an anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qal, sai malam zai yi hujja akan wannan, yace an karbo daga Abu Hurairah, Allah ya kara masa yadda, yace lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wallazi nafsi biyadi, na rantse da wanda raina ke hannunsa shine Allah, laqad hamamtu an amura bi hatabin fayutatab, yace na himmatu na yi niyya na yi umarni a je ayo wato itace, kuma ayo itacen. Bayan an kawo itacen, thumma amura bisalati fayu'adhana laha, sai kuma na umarni a wato yin sallah, kuma a kiran sallah don yin wannan sallar. Thumma amura rajulan faya ummun nas, thumma amura rajulan faya umman nas, sannan sai umarni wani mutum, wani daga cikin mazaje, in ce je kai mutane limanci. Thumma ukhalifu ila rijalin, sannan sai in tafi zuwa ga mazajen nan da ba sa zuwa sallar jam'i, fa uharrika alaihim buyutahum, in ƙone musu gidajensu. Kaga da ba wajibi ba ne, me ya kai har manzo sallama ya ce ya kusa yi wannan, ma'ana ya je ya sa a itace a yo kirare, sannan ya sa a tada sallah, sannan ya sa limami shi kuma ya tafi jihadi wajen ƙone gidajen mutanen da ba sa zuwa sallah.
Sai ya ƙara cewa wallazi nafsi biyadi, na rantse da wanda raina ke hannunsa, law ya'lamu ahadukum annahu yajidu arqan. Yace da ɗayan ku zai ji ya san in ya je masallaci zai samu wani ƙashi wanda yake da nama, ma'ana zai samu romo, zai samu wani wanda ƙashi wanda yake da nama. Dan idan an ce arqan ana nufin ƙashin da yake akwai nama a kansa. To da ɗayan ku ya san in ya je masallaci zai samu wannan saminan wanda yake mai ƙiba, mai mai ƙosashe, aw mirmataini, ko kuma ya san cewa zai samu wato nama na akuya, na kafar akuya, ya san zai samu wannan hasnataini mai kyala. Ya Rasulallah, sai ce ya ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, innahu laysa li qa'idun yaquduni ila almasjid, ya ce fa yusalli fi baiti. Sai ya roki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya tambaye shi akan ya sauƙaƙa masa dan ya ringa yin sallarsa a gida. Farakhasa la, sai manzon Allah ya ce amma sauƙi, tunda kai makaho ne baka da ɗan jagora, ka ringa sallolinka a gida. Falamma walla da'ahu faqal, da mutumin ya juya ya tafi, sai manzo Allah sallama ya kira shi. Da ya kira shi faqala, sai ya ce da shi, hal tasma'u nida'a bis sala, shin kana jin kiran sallah idan an yi? Ma'ana gidanka yana kusa da inda an yi kiran sallah kana ji, tunda su ba da speaker suke ba a lokacin. Faqala, sai ya ce na'am, ya ce in an yi kiran sallah ina ji. Qala fa ajib, manzo Allah ya ce to ka amsa wannan kiran sallah, ka zo masallaci ai sallah tare da kai. In dai makaho wanda bai da ɗan jagora wannan shine matsayinsa, ya kuma mu matsayin mu, ya matsayin mu yake? Amma mutum yana ji yana kan waya, yana ji yana kallon bal, yana ji yana kallon fim, yana ji yana hira da budurwarsa, yana ji yana yin abin da ya ga dama, za a yi kiran sallah ba zai je ya sallah ba. Wanda wannan saba ma Allah ne. Yanzu ga makahu, kai ku da idanka, da idanka. Shi sa kullum nake faɗa, idan mutum yana so ya tsayu da sallar jam'i ya ringa kwaɗayin nafila, nafila qabliya da ba'diyya, ka ringa kwaɗayin wannan. Kar ka zama a rayuwarka baka nafila. Wani lada ka tara da ba za ka ringa yawan sujada a gurin Allah ba? Me kake da shi a duniya da zai hana ka yin wannan? Amma mu sai ga himman mu da ƙwazon mu akan neman kuɗi ne. Shi sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin ingantaccen hadisi, ya ce ma ibani ja'iani ursila fi ganamin, ya ce kuraye guda biyu, kerkeci guda biyu da za a tura shi cikin garken tumakai, to in ya tashi yin barna, barnar da za su yi bata kai barnan mutumin da yake son duniya da son mukami ba a cikin addini. In mutum ya sa son duniya da son mukami a rayuwarsa, to barnar da zai ringa yi, wallahi kuraye guda biyu in sun shiga garken tumakai ba za su yi wannan barnar ba. Shi sa za ga cewa iya daga cikin abin da ya sa da yawa ba lada ake nema, duniya ake nema, sa rayuwarmu ta zama haka. Kalle ne yadda ake ciki dai a Najeriya. Ba fa abin da ya ja mana, ko muna so ko ba ma so, sai shugabanninmu da suka tsaya sace-sace. Shine abin da ya jefa ƙasar a cikin bashi. Kuma saboda satar ta yi dafi a cikin zuciyarsu, in an je an yi bashin ma don kyautata wa 'yan ƙasa sai su sace. Yanda a wannan tsananin da ake ciki, a ce ga gwamna an ba shi palliatives ya cinye. Haka gwamnati suka ringa yi, sai a ba mutum mota 90, mota 30, mota 20, mota 50, sai su cinye su rabe. Amma talaka suna nan suna wahala, talaka suna nan suna jin zafin rayuwa. Amma su ma talakan da laifinsu, zaɓe na zagayewa sai su zauna su zaɓi wanda suka ga dama, ba wanda zai ba su kyakkyawar mafita ba. To da haka aka jefa ƙasar a cikin halin yanzu. Kaga dai na farko jin daɗin rayuwa shine mai zaman lafiya da abinci. Duk al'ummar da ta rasa zaman lafiya, Ta rasa abinci, to wannan al'umma tana cikin bala'i. Kuma wannan al'umma ta mu haka take, babu zaman lafiya, babu abinci, babu shi. Yayin da za a ce ma ga naira miliyan 10, amma abin da ake so shine ka cika motarka da mai ka hanyar Sakkwato yanzu, ba wanda zai yadda. Iya kallon miliyan 10 zai haƙura da ita, saboda ya san bandit na iya kame su kuma su ce a ba su miliyan 30 ko 50. To da haka miliyan 10 me za ta yi ma? A gidanka baka da tabbas, a gidanka, a hanya akan titi baka da tabbas. To haka wannan ɓangaren tsaro kenan. Dan akan hanya yan waya masu sata waya za su iya tare ka. Mutane a kashe akan hanya saboda kawai a kwaci wayarsu, saboda tsabagen rashin mutunci. Maimakon a ce ba mu waya, kawai sai an buga ma wuka a ciki sannan sai a karɓe wayar. Mana rai ya zama ba a bakin komai ba. To haka abinci, yanzu mutumin da zaka samu yana da abincin sati ɗaya a gidansa bas da yawa. A ce in yi sati bai fita ba, abinci ba matsala ba ne. Yanzu duk mutum biyar sai ka samu mutum uku suna da matsala abinci, kila ma ya faka. Wanda kaga dai duk mai aikin albashi, to albashinsa ba zai ishe shi ya ciyar da iyalinsa ba. Don yanzu kana da mace ɗaya da 'ya'ya biyar, kana da albashin 100,000, ba zai ishe ka wata ɗaya cib a ce kun gama lafiya ba. To mutane wani albashin sai kai 100,000? To shi sa Allah a gurare da dama sai ambaci zaman lafiya ku shine wato in an so a samu al'umma wacce take jin daɗi, to ta samu zaman lafiya, ta samu abinci. Shi sa Allah ya ce da Qurayshawa, alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Shine wanda ya ciyar da su daga yunwa, ya ba su aminci daga rashin tsaro, daga tsoro. Shi sa Allah ya ce wa daraba Allahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'inna ya'tiha rizquha ragadan min kulli makanin fa kafarat bi an'amillah fa adaqaha Allahu libasal ju'i wal khawfi bima kanu yasnaun. Gari ne da yake zaune a cikin nutsuwa, alƙarya ce take cikin nutsuwa, amma me isa ta mai nutsuwa? Saboda ya'tiha rizquha ragadan min kulli makani aminatan mutma'inna, ga zaman ga aminci, babu insecurity, ga kuma nutsuwa saboda akwai abinci. Haka mai ba mu labarin Sabi'awa, laqad kana li saba'in fi maskanihim aya jannatani an yaminin wa shimal kulu min rizqi rabbikum washkuru la baldatun tayyibatun wa rabbun ghafur. To wannan shine abin da ya faru, kuma wannan abin shine abin da shugabannin Najeriya suka kasa samar wa talakawa. Amma me yasa haka ya faru da mu? Saboda mu ma duniyar muke so. Mai faci a bakin titi sai ya cuce ka, tela sai ya cuce ka, wani kai mu'amala da shi sai ya cuce ka. Yanzu a ce za ka yi tafiya, kana da kuɗi miliyan 2, amma wani kake so ka ba, za ka yi shekara ɗaya ka dawo ka karɓi kayanka, kana da shi? Baka da shi. Haka muke rayuwa, ga bakar hasada, ga ƙiyayya, ga gaba. Ha kawai mutum bai ma komai ba, ka ji ka tsane shi. Allah ta'ala shirya da mu. Dole sai mun nisanci duniya. Shi sa duniya da ke gani, Manzala Salma ya ce da duniya ta kai darajar fiffiken sauro a gurin Allah, to da kafiri ko makwarwa ɗaya ta ruwa ba zai sha ba. To ba ta da kima, kafiri sai ya ci nama, ya ci abinci, ya ƙoshi, ya hau mota, ya hau jirgi, ya gina gida mai kyau, saboda duniya ba ta da kima. Shi sa wani da haka shi sa dole ne mu shiga taitayin mu, mu koma zuwa ga Allah tsantsa. Wallahi Allah ne zai ba mu mafita. Amma wannan yanayin da ake ciki a Najeriya yanzu hanya ce kawai ta wayo da ake depopulating mutane, kawai a rage jama'a. Mutane ne suke mutuwa saboda yunwa, yara nawa ne suka lalace saboda yunwa. Allah shirya da mu. Wa an Abdullahi qala, an karɓo daga Abdullahi dan Mas'ud ya ce, man sarrahu an yalqa Allah gadan musliman falyuhafiz ala ha'ula'i salawati haythu yunada bihin. Duk wanda yake son ya gamu da Allah a gobe kiyama yana musulmi, to ya kiyaye waɗannan salloli guda biyar. Duk lokacin da aka kira ya je jam'i yayi.
Duk lokacin da aka kira ya je jam'i yayi. Ka kula, in kana yawan samun jam'i, duk lokacin da baka samu ba sai ka ji damuwa, sai ka ji damuwa. Fa inna Allaha shara'a li nabiyyikum sunan al-huda. Lalle Allah ta'ala ya shar'anta wa annabinku hanyoyi na shari'a, sunnoni na shari'a. Wa innahunna min sunanil huda. Waɗannan salloli guda biyar din suna daga cikin sunnonin shari'a. In dai kana so ka shirya, to kai riko da su kamkam. Walau annakum sallaitum fi buyutikum kama yusalli hadha almutakhallif fi baiti, da a ce za ku ringa yin sallah a gidajenku kamar yadda wanda bai zuwa sallah yake yin sallah a gidansa, la taraktum sunnata nabiyyikum, da kun bar sunnar annabinku. Ma'ana duk wanda baya zuwa jam'i to ya bar sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam, ya bar hanya annabi. Duk mai bin hanyar annabi zai zo jam'i. Walau taraktum sunnata nabiyyikum la dalaltum, da za ku bar sunnar annabinku kuma da sai kun bata. Duk wanda ya bar kan sunna, in kana so kai addini lafiyayye shine ka bi kan sunna. Amma in ba haka ba to akwai matsala. Shi sa za ga duk wanda suka rabu da sunna, za ga addinin su addini ne na shaci faɗi, kuma shi kansa mai ya san ƙarya yake. Yanzu mutum ya zo ya ce ma Salatul Fati daidai take da Ƙur'ani so 6,000, wa zai da wannan? Ba mahaukaci ba, mai hankali dai ba zai da wannan ba. Ƙur'anin nan shi aka ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Salatul Fati ko ba annabi aka ba ba. Wannan Alƙur'ani shine littafin da ya fi kowane littafi da Allah ya saukar. Attaura, Injila, Zabura, Ƙur'ani duk ya fi su, ya ma shafe su. Waja'a bi ayatin mahad kullu qalatin. Da haka ayoyin Alƙur'ani sun shafe dukkan wasu ayoyi. Sai wani kawai yana zaune ya sha magaginsa ya yi komai, sai zai ce ma ai wannan Salatul Fatih ya fi Ƙur'ani sau 6,000. Shi sa in ɗan bid'a yi magana sai ka ji wata magana kamar da hauka a ciki, saboda babu ilimi. Yanzu an yi takuta hajjiya ne ko shekaran jiya, sai aka samu wani a garin nan ya ce wai duk wanda bai samu damar zuwa Arfa ba, wai ya je ya hau dutsen Dala, Allah sai ba shi ladan ya yi Arfa. Kaga wannan magana ai ba ilimi ba ce, jahilci ce, jahilci ce. Muna gane wannan magana ce ta jahilci, don ilimi ba zai tabbatar da wannan ba. Domin ilimi shine Allah ya ce, annabi ya ce, sahabbai sun ce, ba zai iya tabbatar da wannan ba. Shi sa duk ɗan bid'a da ka sani da ya rabu da sunnar manzala sallama, za ga akan addinin shaci faɗi yake tafiya. Wani sai zo ya gaya ma wai akwai wani waliyi wai shekararsa 40, wannan wai yayi kwana 40 da alwala guda ɗaya. Kawai mutum ya ƙirƙiri ƙarya ce wai sai ka yadda, saboda ya bar sunna. Ko wani ya zo ya ce ma wai za a iya yin sauka Alƙur'ani a saƙon 30. Duk barin sunna ne sai ake faɗa wannan. Ko a minti 30 baka yi saka sauke Alƙur'ani ba, a minti 30, sai dai in baka san Alƙur'ani ba ko baka yi mu'amala da Alƙur'ani ba. Ko ga wani ya zo yi magana da babu ilimi a ciki, ya ce ma wai duk wanda baya maulidi wai kafiri ne, ba musulmi ba ne. Duk wanda baya maulidi ba musulmi ba ne. Ko ya ce ma maƙin annabi ne, duk ɗaya ne. Da wanda ya ce ma ba musulmi ba da wanda ya ce ma maƙin annabi duk ɗaya ne. To wani ilimi ne zai iya tabbatar da wannan? Baka da ilimin da zaka tabbatar da wannan. Kuma wannan magana da ka faɗa tana da haɗari. Abubakar bai ba, Uthman bai ba, Aliyu bai ba, Umar bai ba, sahabbai ba su ba, Imam Malik, Imam Shafi, Abu Hanifa, Ahmad ibn Hanbal da sauran malamai duk ba su ba. Duk su ma kafirai ne ko duk su ma makiya annabi ne? Wai iya daga cikin ma abin da ake gaya musu ba, wai in dai kana maulidi ko kana bin hanyar su, kana bin Shehu Ibrahim Inyas, wai duk zunubin da kai Allah ya fi ma. Ko me ka je ka yi sanadiyar kana bin Ibrahim Inyas, Allah ya fi ma. Dan Allah ilimi zai tabbatar da wannan? Ga hadisi ingantacce, ranar alkiyama za a je gurin Annabi Adam ya ce ta kaina nake, Annabi Nuhu ta kaina nake, Annabi Ibrahim ta kaina nake, Annabi Musa, Annabi Isa duk ce ta kansu suke. Manzala sai salama shi kadai za a je gurin sa ya ce ana laha, ana laha, ni ne nan da ita, ni zan iya. Ya je gurin Allah ya kira Allah da sunan da ba wanda ya taɓa kiran Allah da wannan sunan sai shi. To.
Da haka inda mutum ya bar sunna, za ga maganganun da yake faɗa maganganu ne da ilimi ba zai tabbatar da shi ba. Da haka za ga da ƙarshe abin da za su iya yi shine zagi. Amma ilmance ba za su iya magana ba. Saboda ilimi, Allah ya ce, annabi ya ce, shine ilimi. In Allah ya ce, annabi ya ce, ya zama ilimi. Wani lokaci mutum maganganun ridda yake yi, dan wani zai zo ya ce ma ai salatul fati tafi salatul Ibrahimiyya. Yana nufin salatin can na fatih ya fi wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Dan Allah, wanda ya kudirce cewa akwai wata shiriya da ta fi ta annabi, ta ya za a wannan ya zama musulmi? Muna gane ha? Kalli hadisin Jabir: fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mafi alkhairin zance shine alqur'ani. Mafi alkhairin shiriya ita cewa shiriyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma ka zo da wata shiriya ka ce tafi wannan. Allah ya tsare mu. Ya ce wa ma min rajulin yatatahharu fayuhsinu tuhura thumma ya'midu ila masjidin min hadhihi almasajid illa kataba Allahu lahu bi kulli khutwatin yakhtuha hasana. Sana Abdullahi dan Mas'ud ya ce ba wani mutum da zai yi tsarki, ya kyautata tsarkinsa, sannan ya nufaci wani masallaci daga cikin waɗannan masallatan namu, illa kataba Allahu lahu bi kulli khutwatin yakhtuha hasana, face duk takun da zai danya tafiya wannan masallacin sai Allah ya rubuta mai kyakkyawan aiki. Wa yarfa'uhu biha daraja, kuma sai Allah ya daga darajarsa da kowane irin taku dan zuwa wannan masallacin. Wa yahuttu anhu biha sayyi'a, kuma sai Allah ya kankare masa zunubi da wannan takun da yi. Wa laqad ra'aytuna wa ma yatakhallafu anha illa munafiqun ma'lumun nifaqi. Abdullahi dan Mas'ud ya ce wallahi na ga mu Musa habban Annabi sallama ba wanda yake kin zuwa sallar jam'i sai munafiki da aka san shi da munafunci. Ma'ana rashin zuwa sallar jam'i ɗabi'a ce ta munafukan da aka san su da munafunci, ko munafunci irin wanda yake fitar da mutum daga addini. Waɗannan irin munafukan su ne aka san ba sa zuwa jam'i sai sun ga dama. Amma kai mumini baka da hujjar da ba za ka je jam'i ba sai da inda uzuri. Dole ne ka ringa sallar jam'i a cikin mutane. Walaqad kana ar-rajulu yu'ta bihi yuhada bayna ar-rajulaini hatta yuqama fi saf. Za ga mutum bai da lafiya amma ya taho masallaci, nan mutum ɗaya, nan mutum ɗaya, shi yana tsakiya ya dafa su suna tahowa da shi, a haka zai zo ya jam'i ya koma gida. Amma kai lafiya kalau ba za ka zo ba, shaidan ya danne ka ya hana ka. To dole sai mun ringa kulawa da wannan. So da yawa in muna son Allah maɗaukin sarki ya fitar da mu daga halin da muke ciki, to mu kusanci Allah, mu yi haƙuri mu ringa kusantar Allah Tabaraka wa ta'ala, mu daina laifuka. Iya daga cikin abin da ke sa bala'i ya tafi shine daina zunubi. Ba abin da ke saukar da bala'i a ƙasa sai zunubi. Kuma na shine halin da muke ciki. Kan mu yaudari kanmu, ba wani abu na zunubi da ba a saba, da aka taɓa saba Allah a baya halakar da al'umma, wanda ba a yin sa yanzu har da ƙari. Yanda ka kalli wata bala'i da muka shiga kwanan nan a garin nan na Kano, a social media sai ga an ce an bayyana tsirecin wance, an ganta tsirara, wance ma an ganta tsirara, wance ma an ganta tsirara. Saboda tsabagen lalacewa ka goni yana tura lambar sa wai a turo mai ga tsirecin wani. Duk da tsinuwar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi akan wani ya kalla al'aurar wani. Wannan wace irin al'umma ce? Daga a ce an ga wannan zindir, sai a ce an ga wannan zindir. Wai har ma mutum ya fiye media yana cewa duk wanda yake so ya gani a turo namba, sai ya ga wani soko shi kuma ya tura nambarsa. To me abin gani a haka? Me abin gani? Wai sai an nuna wa Allah cewa abin da ya ce kar a yi sai an yi, abin da ya ce a yi ko ba za a yi ba. Addinin da ya umarci maza da su rintsa ido, wa kullil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum.
Wa qul lil mu'minati yaghdudna min absarihinna wa yahfazna furujahun. Addinin da ya ce ka kiyaye al'aurarka, ka rufe idanka, ma'ana kar ka yadda ka nuna kowa al'aurarka, kada kai zina, kada kai kaza, kuma kada ka yadda ka nuna kowa al'aurarka. Sannan abu na biyu kuma ka rintse idan kai ka kalli al'aurar wani. Addinin da ya faɗi wannan, amma kai ne kake tura lamba a turo ma al'aurar wani wai ka gani. Wannan wace irin lalacewa al'ummar mu ta yi. In shi mai da zai je yayi wa kansa bidiyo, wallahi muna magana da wani a unguwan nan yake gaya min, ya ce abin da ya gani na tashin hankali, namiji da namiji suna luwaɗi kuma an ɗauke su ana yaɗawa. Yanzu abin ya wuce mace. Wai wannan al'umma ce take son Allah ya sauƙaƙa mata a abinci, wannan al'umma ce take son Allah ya sauƙaƙa mata a halin tsaro, wannan al'umma ce take son Allah ya sauƙaƙa mata abubuwa da yawa. Wallahi ka'idar a samu abinci da tsaro da rayuwa mai daɗi shine ai imani, ai aiki na gari. Man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyiba wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. In dai ana so a samu kwanciyar hankali shine ai imani, ai aiki nagari. Allah ya ce duk wanda yayi aiki nagari yana mumini, mace ko namiji, falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, za mu rayar da shi rayuwa tsarkakakkiya ta jin daɗi. Malaman tafsiri suka ce wannan a duniya kenan, saboda ga karina ta nuna abin da za a mai a lahira, wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malu. In ku ana son a ringa ganin rayuwar kunci, rayuwar wahala, a ci gaba da saba ma Allah. Allah ya faɗa cewa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dankan wa nahshuruhu yawm al-qiyamati a'ma. Qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira. Qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika al-yawma tunsa wa kadhalika najzi man asrafa wa lam yu'min bi ayati rabbih wa la'adhabu al-akhirati ashaddu wa abqa. Ashaddu abqa. Duk wanda ya kawo da kai daga ambatona, daga hanyata, daga dokokina, fa inna lahu ma'ishatan danka, lalle rayuwar kunci ta tabbata a gare shi. Ba ita muke ciki ba yanzu. To matsalar shine wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma, za mu tashe shi ranar alkiyama makahu, kamar yadda ya rufe ido ya ki bin dokokin mu, haka zai tashi makahu a ranar alkiyama. Zai ce ya Ubangiji, ya ka tashe ni makahu bayan ina gani? Allah zai ce kamar haka ayoyin mu suka zo ma sai kai watsi da su, kai ma haka za a yi watsi da kai yau. Wa kadhalika najzi man asrafa wa lam yu'min bi ayati rabbi, kamar haka ne za mu saka duk wanda ya kauce ayoyin Ubangiji, duk wanda ya bata lokaci ya kauce ayoyin Ubangiji, kamar haka za mu bai sakamako. Kuma Allah ƙarshe ce wala azabul akhirati ashaddu wa abqa, wato azabar lahira ta fi tsanani kuma ita ce mafi dawama. Da haka mu shiga taitayin mu gyara, mu koma zuwa ga Allah. In ba mu koma zuwa ga Allah ba, duk kukan da muke za mu ci gaba da yi ne. Miji ya zalunci mata, mata ta zalunci miji, ɗa ya zalunci uba, uba ya zalunci ɗa. Wani zalunci ne fa kawai ka je ka ringa haifar 'ya'ya kana sakin su a titi, ba ruwanka da cin su, ba ruwanka da shan su, ba ruwanka da suturar su, ba ka da ruwansu da rayuwarsu. Kawai ka je ka cika gari da 'ya'ya, ana magana a majalisa, aini mata na biyu, mata na uku, mata na huɗu, 'ya'ya na 25, to sai me? Ka haifo yan iska. Gwanda ƙwaya biyu ko ƙwaya uku na gari wanda al'umma za ta amfana, wanda kai ma za ka amfana. Amma dan ka je ka auro mata huɗu, ka haifi 'ya'ya 30, ka suke su akan titi, to me amfani? Wallahi muna cikin damuwa. Duk wani abu da Allah baya so sai an yi, ko menene. Yanzu ta kai ta kawo ba magana zina ko luwaɗi ko wani abu ba ko lesbian ko na a'a, yarinya ce za a ko dai a yi mata bidiyo ko kuma ta yi ta tura. Dan Allah in ba dabbanci da rashin hankali da rashin tunani ba, nawa wani zai baki zaki tsirara ki tura masa kanki? Nawa zaki bashi? Amma yanzu wannan abin ne yake tashe, kuma Allah baya so. Allah baya so. Wai duk wacce aka kama kuma aka yada hoton ta tana bayani a media, wai kaddara ce. Wace kaddarar? Dan Allah ki je ki samu gidan biredi inda ake gasa biredi, a kunna wuta. In an kunna wuta daidai lokacin da ake sa biredi, sai ki shiga ciki, sai ki kulle, sai ki ce kaddara ce. Allah ta'ala shirya da mu. Wa an ibn Abbas an annabi sallallahu alaihi wasallam qala, an karbo daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara masa yadda, ya ce man sami annida'a falam ya'tihi, duk wanda ya ji kiran sallah amma bai je wa wannan kiran sallar, ma'ana yayi sallar jam'i ba, Fala salata lahu illa min uzrin, to wannan babu sallah a tare da shi sai dai in yana da uzuri, amma in dai ba uzuri sallar sa bata ba. Hadisi ne cikin Ibn Majah. Ka ji kiran sallah ka ki zuwa kai sallah a jami'i, to baka da sallah sai dai in kana da uzuri. To duk wannan hadisai ne da suke nuna wajabcin sallar jami'i. Wa an Abi Darda kala sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yaqul. Abu Darda ya ce na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ma min thalathatin fi qaryatin wala badwin la tuqamu fihim as-salah. Babu waɗansu mutane guda uku a cikin ƙauye ko a cikin birni ko cikin ƙauye, a ce mutane guda uku a gurin a cikin birni ko a ƙauye, amma la tuqamu fihim as-salah, ba sa ba a tsaye da ba su wato ba sa tsaye da sallah, sallah ba a tsaye da sallah a tare da su. Abinda ake nufi ba sa haɗuwa su jam'i, illa qad istahwadha alaihim ash-shaytan, ba ce sai shaydan yayi galaba a kansu ya ringa sa su aikata mugayen laifuka. Sai Annabi sallallahu alaihi ya ce fa alayka bil jama'a, ina umartarka da yin sallar jam'i, fa innama, sannan ina umartarka da zama tare da jama'a. Fa innama ya'kulu dhi'bu alqasiya, kaɗai dabbar da ku akuyar da kura ke cinyewa ita ce wacce ta ware. Duk dabbar da ta ware ba ta cikin garke, to kura sai da cinye ta. To kai ma in kana warewa kana sallah, to da ƙarshe sallar ma ba za ta amfane ka ba. Da haka a jami'i ake so ka ringa sallah a jami'i. To waɗannan hadisai wajen guda shida da malam ya kawo mana, ya kawo musu ne don ya nuna mana sallar jam'i wajibi ce. Da haka wajibi ne ka ringa sallah a jam'i. Amma da yawa daga cikin mutane ba sa yi. Kuma ina tabbatar ma kamar yadda annabi ya faɗa, da za ka samu wata 'yar cinyar akuya ko ƙashin akuya mai nama da romo, nan za ka ringa zuwa. Yanzu a zamanin da abinci yake ba da matsala, a ce akwai wani masallaci duk wanda ya je sallah a ciki zai samu lafiyayyen shinkafa da salad da nama. Muna gane? Sannan ga wani ruwan roba shi ma za a baka, ba wanda zai fashin sallah a masallacin. Lala baka ba? To kaji wani ya ce ko dan wake ne. A dan wake mai daraja gare shi, fulawa buhu nawa ce yanzu? A 2014 fulawa ta wuce 5,000 zuwa 6,000 ba. Shinkafa ba ta wuce 7,500 ba zuwa 8,000. Amma yanzu fa shinkafa gerawa ma 80,000 da wani abu ce. To kaji ma 90,000 gerawa. Thailand ko ta kai 110 ko 105. Abin da ba ta 7,000 ba. Kuma waɗannan mutane su ce ba su kawo bala'i wai garin nan ba, ƙasan nan ba. Shi sa ko lokacin da aka zo yin zaɓe a 2015, mu mun sha mai mutane wa'azi mu ce ku roƙi Allah ya ba mu abin da ya fi alkhairi. Na sha yin huɗu ba akan wannan, sai ya ce a ɗan PDP ne. A'a, ko ma wa ka ɗauko din nagartarsa sai ka roƙi Allah alkhairi. Domin shi mulki abin da mutane mu sani ba, akwai mutumin da a karan kansa mutumin kirki ne, amma in kun ba shi mulki matsala za a samu. Akwai mutumin da a karan kansa kuna ganin mutumin banza ne, amma an ba shi mulki kuma zai yi abin da ya dace, al'umma za ta amfana. Haka Imamu Ahmad ya faɗa, aka ce ga wani mutum shi yana da nagarta a karan kansa amma ba zai iya mulki ba, a in yi mulki za a samu matsala. Amma ga wani shi ba salihi ba ne, amma da zai mulki kuma zai gudanar da mulkin yadda al'umma za ta daɗi. Imamu Ahmad ya ce wancan da kuke gani ba salihi ba amma zai iya mulki, shi za ku ba. Da haka a wajen mulki ba wai sallar ka ake buƙata da yawan tilawa ka, a'a, kana da ƙarfin zuciyar da za ka karya azzaluman Najeriya. Shin akwai adalci a zuciyarka? In za ka iya wannan shikenan, amma in ba za ka iya wannan ba, kai ma za ka zama ɗan abiyar rima a sha kiɗa, a sace dukiyar mutane. Kuma duk wani excuses da shugabanni suke faɗa ba za ka yarda da shi ba. Me yasa? Duk abin da suke samu a Najeriya wanne suka janye? Cewa tun da ƙasa tana cikin bala'i da wahala mun haƙura da kaza, mun haƙura da kaza, mun haƙura da kaza, mun haƙura da kaza. Kun taɓa jin wannan labarin? Su ce tun da ƙasa ta shiga bala'i, to 'yan majalisu da sanatoci da gwamnoni da kwamishinoni kowa ya rage albashinta, sai an samu stability, sai an samu wato gyaruwa al'amura, sannan za mu zo mu ci gaba da waye taɓa yin wannan?
In jirgi ne ba su daina siya ba, in motoci ne ba su daina siya ba, in gidaje ne ba su daina gina ba, kuma su faɗi albashinsu duka wannan abin da albashi suke yi. Ita Najeriya kaɗai wanda bai da gata shine talaka, shi kaɗai ne bai da gata, amma masu mulkin nan a waje ɗaya suke. Kuma zaluncinsu shine wato inda ka san dabbobi a dawa, wanda ya fi ƙarfi ya take mai ƙarfi, ya take wanda bai da ƙarfi. Sannan kana kallon ɗabi'unsu, ɗabi'u ne irin na 'yan tsaki samu ka dangi. Da za ku taru ku tattiɗa wani ku kai shi ya zama gwamna ko ya zama shugaban ƙasa ko ya samu wani mukami, waɗanda suka ɗora shi su ne farkon abokan gabarsa, su ne farkon waɗanda ba zai kyauta. Kaga ɗan tsako ne samu ka gidangi. Wallahi da kuna harkan mutane da yawa da kun gane bala'in da ake ciki ba ƙarami ba ne. Mutumin da baka tunanin zai nemi taimakon ka sai ya nema, ba za ka taɓa tunani ba. Shi ne halin da muke ci. Wallahi 'yan mata da yawa a yanzu sukan je su amfani da jikinsu don samu abinci, wallahi. Amma waɗannan azzaluman shugabannin wai ba ruwansu. Su kawai sun yi abin da suka ga dama, wanda zai rayu ya rayu, wanda zai mutu ma ya mutu. Amma su da 'ya'yansu da 'yan uwansu da wanda suke tare da su suna amfani da dukiyar ƙasa suna yin abin da suka ga dama. To inda abin haushin yake, yanzu da za a zo 2027 talakawa ba za su iya haɗuwa a waje ɗaya ba su zaɓi wanda zai samu musu 'yanci. A kowa ra'ayinsa zai je zaɓa. Allah ta'ala ya tsare mu. Fadluha, falalar sallar jami'i. An Ibn Umar anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qala salatul jama'a tafdulu salatal fadh bi 27 daraja. In mun kalli wannan hadisin na Bukhari da Muslim daga Abdullahi dan Umar. Na'am. Qala Za'idatu, Za'ida ya ce a hadisin mu na baya. Qala Sa'ib, Sa'ib ya ce ya'ani bil jama'a. A cikin wannan hadisin da ya ce fa alayka bil jama'a, to abin da yake nufi shine as-salata fil jama'a, sallah a cikin jam'i. Fadluha, falalar sallar jami'i. An Ibn Umar anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qala, Abdullahi dan Umar an rawaito daga gare shi ya ce manzo Allah sallallahu alaihi ya ce salatul jama'a, yin wato sallar jam'i, tafdulu salatal fadhi bi 27 daraja, tana fin falala akan sallar mutum ɗaya da daraja 25. Da za a ce an baka lada kamar masallacin nan da kai sallah kai kadai, to wanda ya a jam'i shi kuma nasa sai ya kai 25. Ka ji falalar fa. Ka san ɗan Najeriya an za ka yi misali kamar misali da kuɗi, a ce ne kai abu za a baka 10,000, amma ga inda in ka je kai shi za a baka 250,000, a yi saba'in bi 27 daraja, a ce za a baka 270,000. Na san za a fi gane wannan misalin ko? Ga 10,000 ga 270,000. Ai ba da za ka haƙura da 10,000, dole sai ka je ka karɓi kuma 270,000 nan ka san in ka je za a baka. Ai ina tabbatar ma da za a ce wanda ya taka da kafa sai je kulob, ya je Gwagwaro police station, shi wannan 10,000 ne. Amma wanda ya taka ya je Gadan Lado 270 ne, da kowa sai ya gan shi ya samu jami'a Gadan Lado. Na laba haka ba? To da haka sallar jami'i tana da fifikon daraja akan sallar mutum ɗaya da daraja 27. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, an karbo daga Abu Hurairah Allah ya kara masa yadda, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wannan shi ma hadisin Bukhari da Muslim ne, ya ce salatul rajuli fil jama'a, sallar mutumin nan a cikin jam'i, ma'ana wanda ya salla a cikin jam'i, tudha'afu ala salatihi fi baitihi wa fi suqihi 25 du'fa, ana ninninka ta akan sallar da ya a gidansa ko a shagonsa na kasuwa Da daraja 25. Wa dhalika, hakan zai faru, annahu, cewa idza tawadda'a, idan shi wannan bawan Allah yayi alwala, fa ahsana alwudu'a, ya kyautata alwalarsa, thumma kharaja ila almasjid, sannan ya fita zuwa ga masallaci, la yukhrijuhu illa salatu, babu abin da ya fito da shi zuwa waje sai wannan sallah din. Lam yakhtu khutwatan, ba wani taku da zai taka, illa rufi'at lahu biha daraja, face sai ya daga masa daraja da wannan taku. Ka fito zaka je masallaci, duk taku lada ne, duk taku lada ne. Me yasa ba za ka zo ba? Wa hutta anhu biha khati'a, sannan sai an shafe masa wani kuskuren ko wani zunubin. Wani hadisin ya ce kafar dama lada, kafar hagu akan kare ma zunubi. Dan Allah akwai abin da ya fi wannan falala? Fa idza salla, idan mutum yayi salla, lam tazal al mala'ikatu tusalli alai, mala'iku ba za su gushe ba suna masa addu'a, ma dama fi musallahu, matuƙar yana gurin wannan sallar tasa yana zikiri. Kai ne ka gama sallah sai baka tashi ba, ka fara astaghfirullah astaghfirullah kana zikiri, to mala'iku ladan sallah suke rubuta ma har sai ka tashi ka bar gurin. Wace addu'a mala'iku suke? Suna cewa addu'a mala'iku su ringa suna cewa Allahumma salli alaihi Allahumma arhamhu, ya Ubangiji ka yi yabo a gare shi, ya Ubangiji ka yi rahama a gare shi. Domin wancan gurin da Allah ya ce ula'ika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma, sai Abul Ali ya ce salatullahi shine thana'ullahi. To kaga suna cewa ya Ubangiji ka yaba musu, ya Ubangiji ka yi musu rahama. Wala yazalu ahadukum fi salatin man tadara sala, ɗayan ku ba zai gushe ba yana cikin sallah matuƙar sallah yake jira. Kayi wata sallar ka zauna kana ta zikiri kana jiran sallah, to ana rubuta ma ladan sallah. Banda musulunci waye yake da wannan? Musulunci ne yake da wannan. Amma za ga mutane suna wasa da wannan sallah. Shi sa za ga magabata wasu suna son gidansu ya zama kusa da masallaci saboda halartar jam'i, wasu kuma suna son gidansu ya nesa da masallaci saboda samun falalar taku. Muna gane saboda samun falalar takawa a je masallacin. Kuma da wannan shi sa iyayenmu za ga su iyayenmu duk abin da suke yi tarbiyya ne. Ba lalle ba ne su iya jawo hadisan, amma za ga suna aiki da abin. Zai wahala da ga babban mutum yana sallah a gidansa, a jam'i yake sallah. Zai wahala da ga matashi baya zuwa jam'i. Amma ina tabbatar ma akwai matasan akan kallon bal za su haƙura da jam'i. Yanzu a mizanin ka a ce ma an sa ma sallar jam'i da kuma an sa ma kallon bal, wanne fi? Ba yadda za ka ci gaba a rayuwa sai kana yin abin da yake shine a hammu, abin da ya fi shi za ka ringa yi. Kar ka yadda ka ringa yin abin da ba shi ba. Ina tabbatar ma a cikin matasanmu akwai wanda zai haƙura da sallar jam'i wallahi saboda kallon bal. Da yawansu. Sai ga mun fi ba da kulawa akan bal sama da yadda muke ba da kulawa akan addini. Da Allah ba haka ba? Wanda kuma wannan addini shine gatanka a duniya, shine gatanka a lahira. In ka je lahira, farkon abin da za a tambaye ka, man rabbuka wa ma dinuka, wane ne Ubangijinka, sannan menene addininka? Tambaya ta ƙarshe za a nuna ma sura ta Annabi sallama a ce ma za ta qulu fi hadar rajul, me za ka ce game da wannan mutumin? In ka bautata wa Allah ka ce Allah shine ubangijina. In ka yi musulunci yadda ya kamata ka ce musulunci ne addini na. In ka bi sunnar manzala sallama ka ce wannan bawan Allah annabin Allah ne da ya zo mana da shiriya muka bi shi. Amma in ba ka yi ba, ta za ka yi baka sani ba, mala'iku ce baka sani ba, to daga ranar za gane kuranka. Mu ringa ba wa abubuwa mahimmanci. Iya daga cikin abin da ya sa yanzu ga halin da muke ciki an ce ai addu'a, ai addu'a, amma mutane ba za su yadda su yi addu'a ba. Su sun bi gane wa tashin hankali, ai zanga-zanga ko ai wani abu makamancin haka. Lokacin da za a yi zanga-zanga ba alfahari muke yi ba, amma mun yi bayanai kala-kala cewa kada a yi, kada a yi. Ba wai shugabannin Najeriya ba su cancanci a yi musu zanga-zanga ba ne. Wallahi shugabannin Najeriya azzalumai ne ta inda ba na mukuran ƙarshe, azzalumai ne, macuta ne. Amma in ka yi zanga-zangar me zai biyo baya? Zanga-zangar na an yi wa mutane asarar dukiyoyi ko ba yi ba?
An kama wasu daga cikin 'ya'yan talakawa an tsare su ko ba a yi ba? Daga lokacin al'amura sauƙi aka samu ko tsada suka ƙara yi? Tsada ne. Amma dole mu canja tsari, mu yi abin da ya kamata. Dole, amma ba za mu ƙyale waɗannan mutanen kawai su ringa kan tafi da rayuwarmu ba. Da a ce mutane, duk wani ɗan majalisa da baya wakiltar ku yayi bayanin abin da ya dace, za ku yi amfani da ƙuri'a ku ku dawo da shi, da wallahi dole sai sun je suna wakiltar ku. Duk wani shugaban ƙasa da ya san za ku yi amfani da ƙuri'a ku yi zaɓen, ku kasa, ku raka, a ƙirga, a faɗa, ya san za ku haɗu gaba ɗaya ku yi wannan, wallahi da ba zai cutar da ku ba. Kuma dai hanya ta ƙarshe wacce ce kaɗai mafita shine komawa ga Allah. Domin Allah yana jarraban mu ne don mu koma gurinsa mu kaskanta. Walaqad arsalna ila umamin min qablik fa akhaznahum bil ba'sa'i wad dharra'i la'allahum yatadarra'un. Allah ce mun aika manzanni kafin kai ya ma'aikin Allah. Sai a ƙaryata wannan manzannin, mu kuma sai mu kama su da cututtuka da talauci dan su zo gaban mu su kaskanta. In sun kaskanta sai mu yaye musu. Falaula iz ja'ahum ba'suna tadarra'u, dan me lokacin da bala'in ya zo musu buzo sun kaskanta ba? Walakin qasad qulubuhum, zukatansu ne suka bushe. In zuciya ta bushe, aya ko hadisi baya sa ta sassauta, haka musiba da bala'i ba ta sa sassauta. Domin 'yan Najeriya an ja aya an ja hadisi, bala'i kuma tun daga 2015 ɗan Najeriya bai ƙara ganin haske a rayuwarsa ba sai dai bala'i. Tun daga 2015 ake gana mai azaba a hankali a hankali a hankali, har aka zo aka samu wanda babu tunani kuma aka shiga bala'in gaba ɗaya. Kuma dan rena hankali, wai duk wanda zai jefa ku a bala'i wai ce wai gyara yake. To yaushe za a gyara? Duk wanda ya zo sai ce gyara yake. Allah ya ce dan me lokacin da bala'in mu da talauci ba zo sun kaskanta ba? Allah ya ce walakin qasat qulubuhum, zukatansu ne suka bushe. Da haka waɗansu gani suke ma addu'a ba ta yi, gani suke ma an koma ga Allah ɗin Allah ba abin da zai kaga zuciyar ta bushe. Sannan wa zayyana lakum ash-shaytanu ma kanu ya'malun, sannan shaytan ya ƙawata musu abin da suke aikata suna ganin daidai ne. Da haka dole mu koma zuwa ga Allah, shine ƙarshen mafitan mu. Mu dage da addu'a, mu dage da bin dokar Allah, mu dage da yin abin da yake shine daidai. Wallahi Allah baya karya alƙawari, Allah zai mana. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah bai canja mutane sai in sun canja kansu. Muna gane? Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu an annabi sallallahu alaihi wasallam qala. A wannan hadisin da ya zo cikin Sunan Abi Dawud, manzon Allah sallallahu alaihi cikin Bukhari da Muslim, afwan, hadisin da ya zo cikin Bukhari da Muslim, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man gada ila almasjidi, duk wanda ya sammakon zuwa masallaci, waraha kuma yayyammaci, ma'ana yana zuwa sallolin da ake yi kafin zawali da sallolin da ake yi bayan zawali. Wasu ma malamai suka ce tunda ba ƙayyade ba, yana zuwa masallaci kafin zawali ko ya je bayan zawali, duk wanda yake yin wannan, a'addallahu lahu nuzulahu min aljanna, Allah yana tattala masa masaukinsa a gidan aljanna, kullama gada auraha, duk lokacin da ya je kafin zawali ko duk lokacin da ya je bayan zawali. Ma'ana zuwa masallaci yana sa Allah ya tattalan ma gida a gidan aljanna. Dama Allah ce innal ladina amanu wa amilu salihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula. Sai Allah ya ajiye ma gidan aljanna zuwa masallaci. Duka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana koya mana wannan ne dan mu ladabtu da ladabin addini. Da haka zuwa masallaci bayan wajibi ne kuma yana da falala, yana da falala. Lalle a ringa sallah guda biyar a cikin jami'i. Kyale irin waɗannan abubuwan, to ƙyale sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi kwa ɗan adam abin da ake so shine ya zama ita sunnar ba wai ka shiga cikin mutane kada cewa kai ahli sunna ba ne, a'a, aiki da sunnan ne. Shi sa za ga farkon izala za ga masallaci cika yake, saboda mutanen da suka yi izala a farko to sun yi ta da imani da gaskiya. Shi sa har yanzu ka ganta ma tana wanzuwa yanzu.
Amma ba irin tamu izala suka yi ba. Su mutane duk abin da aka ce musu sunna ne fa za su yanzu, ko ba za su ji kunyar kowa ba. Shi yasa lokacin a ƙwace musu mata, a ƙwace musu, aka kore su da gidan haya, kai wasu ma da mai tatsi ne ya zo aka ce 'yan tatsi ne aka kashe su. Da an yi wannan. Shi yasa ga irin wannan dattijan ka ringa mutunta su, kana girmama su, domin sun yi wa addini hidimar da za ka sha mamaki. Kuma wannan shi yake nuna cewa kana girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya cancanci a girmama shi. Shi yasa za ga yanzu akwai wata matsala da ta faru, mutane sai suke ta complain a fadar sarkin Kano. Sai aka sa wani carpet, carpet ɗin an rubuta Khalifa Muhammadu Sanusi na biyu, sarkin Kano ko? To mutane sai suka gani, sai aka yi ta complain, ba daidai ba ne a bar sunan Annabi sallallahu alaihi wasallam ana taka shi. Wanda sarki da kansa ya fito ya bayani cewa ga muktasar, ga shuruh na muktasar da ya kawo, amma sai magana akan wato wulaƙanta sunan Allah irin ta fuskar a jefa shi cikin ƙazanta ko sunan annabawa. Muna gane a fahimtarsa suna da ya zama mutlak, kawai an cewa ne amma ba annabi ake nufi, dan kai wannan ba kai laifi ba. Amma da za a sa alaihi salatu wassalam, ko misali a rubuta Muhammad kuma a sa Rasulullah, to ana nufin annabi kai tsaye. In ka taka, to wannan wulakanci ne ga sunan annabi kuma ridda. To maganar da ya faɗa tana nan, amma abin da ake so a fahimta shine duk abin da ya shafi annabi sallallahu alaihi wasallam sai ka yi ladabi a kansa. Muna gane? Shi sa wani da ya magana ya rubutu akan mafahim yajibu an tusahhah, mana wani al'alawi al-maliki ya yi magana akan waɗansu fahimtoci da ya kamata a gyara su. Daga ci ya kama magana Imam Malik cewa Imam Malik baya tafiya a garin Madina da takalmi ko akan abin hawa, saboda girmamawa ga ƙasar da ta ɗauki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba za a gan shi a garin Madina yana taka Madina da takalmi ba, ko yana hawa kan abin hawa yana taka ƙasar don girmamawa. Ko da wancan abin ba laifi ba ne, to kaga abin da ya kamata a sai a cire don me? Don girmamawa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai abubuwan da manzon sallama ya faɗa, amma malamai da yawa sukan yi musu tawili. Muna ganewa? Saboda girmamawa ga annabi sallama. Yanzu wani mutum a hadisin Muslim ya zo ya ce da annabi sallama, ina mahaifina yake? Ya ce yana wuta. Daga baya annabi sallama ya kira shi ya ce masa inna abi wa abaka finnari. Hadisi ne a cikin Muslim. Wanda daga cikin malamai suka ce a'a, ba fa iyayensa ake nufi ba, Abu Talib ake nufi. Muna gane me yasa aka yi wannan tawilin? Waɗancan malamai suka yi wannan tawilin saboda girmamawa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma hadisi yana nan cikin Muslim, tabbatacce ne. Saboda girmamawa. Da yawa wasu ba sa yadda su sa suna. In za ga a ƙasar mu ta Hausa, idan an ce Muhammadu, aka sa mutum suna Muhammad, za ka ji ana ce mai Inuwa ko Gida da ko wani suna daban, saboda kawai wani ya kira Muhammad ya zaga. Amma ka kira Inuwa, ba sunan annabi ba ne, Gida da ba sunansa ba ne. Muna gane ha? Wasu sun tashi sai sa Muhammad Awwal. Muna gane ha? In mutum ya tashi sai ya zagi Awwal, amma ba zai zagi Muhammad ba, saboda girmamawa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mutane masu imani, masu girmamawa ga annabi sallallahu alaihi wasallam, to abin da ya kamata shine a janye wannan, shine daidai. Kuma ina tabbatar ma da wani Ahlus sunna ne yayi wannan, ba dan ɗariƙa ne yayi wannan ba, da yanzu an ce ai Ahlus sunna sun rena annabi. Wanda su kuma yan ɗariƙa fa sun fi Ahlus sunna yin magana da kana kallon ta reni ce ga annabi. Yanzu bari ma misali, Mutum ne ya zo ya ce salatul fati ya fi salatul Ibrahimiyya, wannan ba reni ba ne ga annabi? Akwai wanda ya zo akan maulidi ya ce ko annabi ya hana sai mun yi. Dala wannan ba reni ba ne? Raini ne. In ba reni ba annabi ya ce kada a yi, yanzu mahaifinka ya ce kada kai, ka ce baba sai na yi. To manzala salama ya fi mahaifinka girman haƙƙi a kanka. Dan shi Allah maɗaukin sarki ya faɗa abubuwa guda uku bayan ya ambaci iyayen naka, kuma ya ce in ka fi son su sama da abubuwa guda uku to ba ruwan Allah da kai. Qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iktaraftumuha wa tijaratun takshawna kasadaha wa masakin tardawnaha, sai ce ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabili fatarabbasu. Idan iyayenku da 'ya'yanku da matanku da danginku, muna gane, da dukiyar da kuke tsururota, da gidajen da kuke zama, da kasuwancinku, da matayenku, in kun ji waɗannan kun fi son su sama da Allah, sama da manzala sallama, sama da jihadi a hanyar Allah, ku sha zamanku har sai Allah ya zo da al'amarin sama. Ma'ana Allah ba ruwansa da ku. Kuma da ƙarshe Allah ya ce wallahu la yahdil qaumal fasikin, Allah ba ya shirye da mutane da suke fasikai ne. Shine Imamu a wannan mai Ashifa, Al-Qadi Iyad, da ya zo yana bayani akan wannan aya a cikin Ashifa, sai yake cewa fa kafa bi hada haddan wa tanbihan wa dilalatan wa hujjatan ala ilzami mahabbatihi sallallahu alaihi wasallam. Wannan aya ta zama hujja da dalili da kwadaitarwa akan ƙaunar annabi, wajabcin lazumta mutum ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yace kai daga ƙarshe ma sai Allah ya ce shi sha zaman su. Cikon ayar kuma Allah sai ya fasikantar da duk wanda ya fifita annabi sallama da Allah da jihadi akan waɗannan abubuwan, ya ce wallahu la yahdil qawmal fasikin. To da haka a cire shi ne abin da ya fi sunan manzala sallama ya fi ƙarfin a taka shi, ko da da waccan hujjar da sarki ya faɗa, to sarki kuma kamata ya cire ba dan kuma ba sai dan nuna ladabi da girmama ga manzala sallama. Ina tabbatar ma da Ahlus sunna ne suka yi da yanzu ana na aja sun rena annabi, kuma ba wanda ya kai yan bid'a rena Allah da rena manzala sallama. Su kirkiri ƙarya su danganta wa Allah ba su damu ba, ba ruwansu. Wani ya zo ya ce an mai wahayi, ba wani abun nan. Wani ya zo ya ce ma ya ga Allah, wani ya zo ya ce ma ya ga annabi. Maulidin mana ce aka yi ga wata yarinya wata ga annabi wa a fili, wata gan shi. To ta zo ta gaya mana wace sifa ce tasa. Ai wani ya ce da Abdullahi dan Abbas ya ce masa ya ga annabi, ya ce zo su fanta min shi. Ya ce na gan shi da sifa kaza da sifa kaza da sifa kaza. Ya ce ko da ganin sa kai to haka za ka siffanta shi, lalle annabi ka gani. Kamar wata shekara ne wannan shi a yi mafarki, ya ce wai ya ga Ibrahim ya yi mafarki da annabi da irin tsagen Zakzaky. To ga wannan ba annabi ka gani ba, shaidan ka gani, ba annabi ka gani ba, almizan aka buga. Wai ya ga annabi wai da irin tsagen Zakzaky, ka ji ƙarya. In ka ce ka ga annabi, gaya mana wata sifa ce. Ai an rubuta littattafai akan ashama'il ko na manzala sallama, wani ma mun karanta shi a masallacin Itkanu. Sai mu kalli sifofin da suka tabbata a hadisi su ka gani. In ka ce mana ka ga baki, to ƙarya kake. In ka ce mana ka ga ɗan gajere, ƙarya kake. In ka ce ka ga dogon zankalali, ƙarya kake. In ka ce ka ga wani raman mai kyamurarre, to duk ƙarya kake. In ka ce ka gan shi mai muci mucin ido, ƙarya kake. In ka ce ka ga wani mai katon baki, duk ƙarya kake. Sai ka gaya mana sifofin da muka karanta a cikin hadisai ingantattu. In mun ga haka ne sai mu ce eh, ka ga annabi. Amma sai ta ƙarya, wannan ya ga annabi, wannan yayi kaza, wannan yayi kaza. Ba a gina addini akan ƙarya. Kuma ni abin da ya fi bani mamaki, sai ga mutum ƙarya san fa ƙarya yake, sai ya kama zage zage. To me kai ka ga zagi? Kai da aka ce udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana, me na zagi? Shi sa Malam Ja'far ya faɗo ta magana, magana kullum tana ƙatar da ni. Yace wai idan mutum ɗa ne shi ta fuskar dalili, sai yayi ruwan aya, yayi ruwan hadisi. Amma duk lokacin da ga mutum yana zagi ko yana cewa a dakiwa ne, ai ba hujja ne, ta ƙare. Amma in dai da hujjar to ba zai haka ba. Sai ya ce abu kaza da na faɗa ga ingantaccen hadisi, abu na kaza na faɗa ga aya alqur'ani, abu na kaza na faɗa ga sahabin da ya faɗa, shikenan kayi addini. Allah ta'ala ya shirya da mu. Wa subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka allahumma wa atubu ilaik. Wa assalamu.